Da ƙarfi, bai da lafiya. Wallahi malam, akwai mazajen da ba sa iya ma saduwa da matan. Akwai wanda ba magani ba, idan dajin garinsu gaba ɗaya zai shanye, ba zai tashi ba, saboda ya gama mutuwa totally. Amin mutumina, ina ma da a ce kana da mata yanzu haka wannan magana, ko mata bai da shi, ɗan banza. Kaji ya ji ana dukan wani ne, kaji wani sai gari ya waye, kuma ko budurwa ma bai da ita. Ka zo mu aura maka wata guda ɗaya, taimake ka, miskini talaka. Yanzu don Allah, mutumin da bai da lafiya ya kamata ya je ƙara aure? To wallahi ina wakiltan waɗannan matan, ina gaya muku yanzu haka ba mamaki wata tana zubar da hawaye, tana kuka, ta san cewa problem ɗin gidanta kenan. Wata mata ta zo wajen mai gidanta, ta rarrashe shi, ta yi kuka, ta zubar da hawaye, ta yi duk abin da za ta yi, bai iya biya mata bukatanta ba. Ta ce daga ƙarshe ne raba ɗaki muka yi kawai, na haƙura kawai, ina kwanciya a ɗaki na, yana kwanciya a ɗakinsa. Ta ce amma mutumin nan malam, a halinmu irin na mata, ina satar dare in zagaya in ji yake, sai in ji ya kunna waya yana bidiyo call da 'yan mata. Amma ni yau na fi shekara 3 ba na haɗuwa da shi a shimfiɗa, amma wallahi zai dinga kiran mata yana dariya, yana kaza, yana kaza. Ta ce wallahi wallahi ban yadda ba. Na ce hajiya, kin yi gaskiya, kin yi daidai. Ko ya haƙuri, yau karatun kaset biyu zan yi. Kai juya mun kaset,